بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 4 ga watan Julai shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Mawsu'atu Akhlaq Salaf na Fadilatul Dr. Mahmud Al-Misri Abu Ammar, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata Mala ya ɗauko mana bayani akan kafful aza. Yana daga abin da ke bayyana cewa ke ɗin nan mutuniyar kirki ce mai kyakkyawan ɗabi'a, ya zama kin kame cutarwa ga kowane musulmi. A lokacin da yake da ɗabi'a na cutar da musulmi da bakinki ko da hannunki ko da kowane irin salo na aiki, to ke ba mutuniya ba ce mai kyakkyawan ɗabi'a, ba mutuniyar kirki ba ce ki. Yana daga cikin abin da ke bayyana kyawun ɗabi'a kamewa daga cutarwa. Ba za ki cutar da mijinki ba, ba za ki cutar da 'ya'yan da kika haifa ba, ba za ki cutar da marayun Allahn da aka baki kulawa da su ba, ba za ki cutar da 'ya'yan kishiya da ta mutu ko ta fita ta bakki da su ba, ba za ki cutar da 'ya'yan makota ba, ba za ki cutar da kowa ba. Za ki tsaye wajen kyautata ma kowa. Amma in kina da ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'u na cutarwa, ke ba mutuniyar kirki ba ce, ba ki da kyakkyawan ɗabi'a. Kun gano wannan da kyau ko? Akwai yaron da za a zo ana cutar da shi wajen abinci. Ba ita ta haife shi ba, to ba za ta ba shi abin da zai ci ya ƙoshi ba. Kuma ta nan kullum tana firgita su da tsorata su. In an tambaye ku kuka ce ba ku ƙoshi ba, za ku zo za ku ga yadda zan muku. Dole ba su ƙoshi ba, amma za su ce sun me? Sun ƙoshi. Wallahi ba ki da kirki, ba ki da ɗabi'a, kuma a lahira za ki shiga wuta in ba ki tuba ba. Allah ya kiyaye. Ku kun sa akwai mata masu irin wannan ɗabi'ar. Yaro zai laifi, ta riƙa dukan shi da sanda, tana dukan shi da ice, ƙaramin yaro. Wannan cutarwa ne. A bigi yaro don ya yi laifi, dukan da ya wuce bulala 10, ko dukan da zai tada fatan jikin shi, ko dukan da zai ji mai ciwo, wannan bai daidai ba, wannan ba daidai ba ne. Wannan bayani ne da ke bayyana cewa ke ba ki da ɗabi'a mai kyau, ke ba mutum ne kirki ba ce. An gano wannan? Yara za su dawo makaranta ko suna gida, kina kwance ko kina kallo, ki ki tashi ki ɗaura sanwa ki girka masa abinci. Haka yaran nan za a zauna cikin yunwa da jigata. Ke ba mutu ne kirki ba ne, aikinki ya wahalar da al'umman annabi, kina da mummunar ɗabi'a. Mun gano wannan da kyau ko? Ko kuma ki tashi ki yi abincin ba daɗi, abubuwa iri-iri, kuma da gangaro take yi. Wata ta zambaɗa barkono don ta san yaran da za su ci ba son barkono ko mai gidan bai so. Wata ta zambaɗa gishiri don ta ɓata girkin kawai. Wannan duk mugun abu ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wata tana da ɗabi'a, abincin yaron gidan ne baya nan, sai ta ɗauka ta ba almajirai. Ya dace na abinci na, sai ta ce je ka ɗauka inda ka aji, sai ka jira na dare. Haka yaron nan zai tarara gefe yana jiran abincin dare. Haka zai je gidan makota yana roƙon 'ya'yan makota a taimaka mai ya ci. Wani idan bai samu wannan ba, in ya ga kaman ba a ganin shi sai ya ɗauka. Wani lokaci ya sa'a, wani lokaci bai sa'a ba. Da haka zai saba ɗaukan kayan mutane, daga nan ya zama ɓarawo. Saboda mugun ɗabi'anki. Wata za ta zaunar da 'ya'yanta ta ba su abinci su ci, amma 'ya'yan da ba ita ta haifa ba, ba za ta ba su ba. Haka za a zauna a gefe suna kallo, ko kuma suna cin abincin ta sa masu doka cewa ku ku riƙa yin loma ɗaya ne, shi kuma ya riƙa yin loma nawa?
Biyu. Ɗanta yana loma biyu, ita tana loma nawa? Kuna gane misalin? Ɗan da ba nata ba loma ɗaya zai yi, a sanda nata ya nawa? Ya biyu. Ko kuma yana cikin ci sai ce tashi ka ƙoshi, shege mai ci da yawan tsaya. Wannan yana nuna cewa baki da kyakkyawan ɗabi'a, ke muguwa ce, ke ba mutu ne kirki ba ce. Ko kuma ta zuba ma 'ya'yanta zuƙu-zuƙun nama, shi kuma wancan da ba a so ba za a ba shi ba. Ko kuma 'ya'yanta ne ma a abincinta sai ta sa manya-manyan nama, haka ne, amma na yaran fa ko ƙwaya ɗaya babu. Saboda muguwar ɗabi'a. Duk wannan ni na san ana yi. Wannan ba daidai ba ne, cutarwa ne. Ko mai gida ya kawo abu, ya kawo cewa ku raba, a matsayin ki kila na uwar gida ko amarya ko wanda yake kike da girki a ranar yana wajenki, sai ki kwashe rabi ki aji, sai ki raba sauran. Salon sata ne, ba ki da ɗabi'a mai kyau. Ana wannan ko ba yi? Ko tsire ne aka kawo za a raba, kin san tsire a can saman ya fi faɗi, na ƙasan yana da inda tashi shi ne ta mai rabo ne, to sai ya kasance faska-faska a gabanta yake, ita kuma wancan yana mai ƙananan suna gabanta, sai a ce kowanne kwashi na gaban shi, haramun ne ɗiban na gaban wani. Kun gano wannan da kyau ko? Ai wallahi in ni ne sai in yi nawa na Shehu Jaha. Kun gano wannan? Shehu Jaha ne ya faɗa da matan shi ba abinci, amma faɗan na wasan kwaikwayo ne. Ya ce zan riƙa dukan ki kina ihu, idan maƙoci na ya zo cetonki in kin fita da gudu ki shige wancan gidan, suya mai daɗi ya fi fitowa a gidan. Ya kama hancin babban rigan shi na duka pop pop pop, tana ihu, makoci zo da gudu, tana kucewa ko sai gida mai babban tukunya ta je ta shige. Yamma na ya Shehu Jaha sai ya je biko, sai mai gida ya ce to ba za ta fito ba wallahi sai ta ci abinci. Yaushe za ta je gidanka a wannan tsohon daren, yaushe za ta ɗaura sanwa? Dama abin da yake nema kenan. Kun gano wannan? To shi ma ya tashi, to shi kenan sai ta zo, sai aka ce a kai ma zauna, Allah sai mun ci abinci za ka tafi. Ya ce to shi kenan cin da ka matsa. Kun gano wannan da kyau ko? Sai ne moje ya zauna, sai aka kawo abinci, sai ya lura gaban mai gida to nan naman yake, shi gaban shi kawai abincin ne ba nama. Kin gada sai ya haƙuri ko? Amma sai ce wallahi mai gida, kaga matan na abin da yasa nake dukanta, ai ban jin daɗin ta ne, kaga juya ne take kamar haka. Haka ba zai yiwu ba. Sai ya juyo da naman gaban shi. Gano wannan? Yana haka sai mai gidan ya ankare, sai ya gano, sai ce kash, amma kayi abu, kayi kuskure. Ka gani ko? Wallahi juya matana nike kamar haka ne kuma. Kun gane? Sai da naman ina. Akwai abokina da ya ban labari, shi kuma yana ban labarin abokin shi ne, cewa baban ne ya zo gida ya zauna zai ci abinci, nama zuku-zuku na kaji a gaban yallaɓai. Ɗan shi sai ya koma gefe sai ya tagumi haka, ya shiru. Sai baban ya kalle shi, sai yaron sai ce baba kana jin daɗinka. Kun gano wannan? Sai ce a ku ba sa muku wannan a naku ba ne? Sai ce a mu ba irin wannan ba ne. Sai uban sai ya kira uwan ya ce zo nan, maimaita abin da ka faɗa. Ya ce baba kana jin daɗinka. Shege munafiki, ni za ka tona ma asiri kaza kaza kaza.
Allah ce. Ɗan da ta haifa ta yi ma wannan, in ɗan wani ne, me ake expecting za ta yi? Shigantakan ya fi haka. Ina ba don kuna gane wannan da kyau. Duk wacce ta san tana da irin wannan ɗabi'an ko, taimar maza ta tuba ta bari. Wannan zalunci kuma yana bayyana baki da ɗabi'a mai kyau. Allah shi kyauta. Allah, in mutum zai je neman aure, kuma har irin wannan miyagun ɗabi'un ko, sai ya yi bincike, an binciko mai a cikin gida tana haka. In mutum ya ƙi ko, zai sha mamaki. Mala ya ce wa talaqatul wajihi, sakin fuska, bi an yulaqin nasa bi wajihin mumtaliq. Ya daga abin da ke bayyana kyawun ɗabi'a na mutum, ya haɗu da mutane, al'umma da fuskan shi sake, laysa bi abusin, ba kawai kina ganin musulmi ko musulma ya uwarki sai ki murtike fuska ba. Wala musairin khaddahu, ko kuma ki riga daddaga mutane kai, kina daddaga kunci, kina kakkau da kai, ana magana da kina kakkau da fuska kamar bakin mutane na wari. Kake wannan. So ake duk wanda zaki magana, ku fuskanci juna kuna magana, kuma magana na mutunci da sakin fuska da murmushi da annashuwa. Ba fa ina cewa 'yan mata da zaurawa da matan aure su je suna tasa wasu ajinabai suna musu irin wannan ba ne. Kun gano wannan da kyau ko? Ki sake ma kowa fuska, kin yi baki a faran faran da su, sallame su cikin girma da arziki. Ƴaƴanki kullum su ganki da sakakkiyar fuska. Malam, yaro sai da barazana, ai yaro sai da duka. Baki da hankali ai. Yaro da lallashi ake tafi da shi, mai gida da lallashi da murmushi da sakin fuska ake tafi da shi. Shi yasa ma a hadisi annabi yake cewa ba abin da ya saura ga mumini bayan da ya dace da tsoron Allah irin ya samu mace ta kware, wanda in ya kalle ta za ta yi mai murmushi, zuciyar shi ya daɗi. Amma ya kalle ki kin ɓata rai, ya kalle kin harare shi, ya kalle ki kin murguɗa baki, kin zumba. Wannan me amfanin wannan? Wannan da aurenki ai gara mutum ya zauna yana zama cikin wa? Cikin karti abokan shi kawai. Baki da wani amfani, inda baki da bambanci da su. Yanzu aboki zai kalli abokin shi ne, abokin ya mai murmushi, dan daudi ne. Ina ake expecting murmushi? Ba wajen ki ba? To ba ki yi sakarya. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Allah, duk wacce ba ta wannan ta cutar da mijinta. Kowa je ta gyara ɗabi'a mai kyau. Shi yasa ana son mutum zai aure ya auri mace mai walwali da fuska, ba kullum eh sannu tab ka shiga uku ka lalace. Allah ya sa mu dace. Wa haza huwa husnul khuluq. Malai ce wannan shine kyakkyawan ɗabi'a. Kun gano wannan? To kowa ya ɗabi'antu da me? Da wannan ɗabi'a na me? Na kyawu. Wala shakka anna allazi yaf'alu haza. Malai ce babu ko tantama duk mai aikata wannan kafful aza, kame cutarwa, wa bazulun nada, da ya yaɗa baiwa, wa yaj'alu wajhuhu muntaliqan, kuma yake sakin fuska ga mutane, la shakka annahu sayasbira ala azan nasu aidan. Malai ce wannan mutum ba makawa zai iya haƙuri da jurewan cutarwan mutane. Wallahi duk wanda yake da wannan ɗabi'a zai haƙura da kowane irin cutarwa da wani zai mashi. Fa inna sabara ala azan nas, haƙuri kuwa dangane da cutarwan da mutum zai iya maki, la shakka annahu min husnul khuluq, babu ko tantama wannan yana daga cikin kyakkyawan ɗabi'a. Fa inna minan nasi man yu'dhi akhahu, saboda daga cikin mutane akwai wanda yake da ɗabi'an cutar da ɗan uwan shi. Wa rubbama ya'tadi alaihi bima yadurruhu, wani lokaci cutarwan ma zai kai ga wani ya ƙetare haddi har ya kai ga yin abin da zai cutar da mutum a lafiyan shi. Bi akli malihi, ta hanyar cin dukiyan shi, aw jihadi haqqin lahu, ko mutum ya danna haƙƙin wani a ce ya kawo yana musu, aw ma ashbaha zalika, ko abin da ya kama da haka. Fa yasbira, mutum ya haƙuri, wa ya hattasibal ajar, ya nemi lada min Allah subhanahu wa ta'ala, wal aqibatu lil muttaqin. Duk wanda ya haƙuri irin wannan ya sani ƙarshe dai masu tsoron Allah ne za su yi nasara.
Wa haza kulluhu min husnul khuluqi ma'an nas. Wannan yana bayyana kyakkyawan ɗabi'a tare da mutane. Allah ka sa muna ɗabi'a kyawawa irin wannan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.